To fa, Anas Magu ya damfari wata mata mai suna Aisha naira miliyan 20, kamar yadda za mu saka muku bidiyon matar a nan gaba ku kalla. Da fari dai ana zargin Anas Magu da damfarar al'umma ta hanyar amfani da layukan wayoyi. A cikin bidiyon matar ta bayyana yacce Anas Magu ya damfare ta kuɗi aƙalla har naira miliyan 20, sannan ya damfari wata mata da suke tare. Matar ta bayyana cewa har sai da ta je gidan yari akan waɗannan kuɗaɗen, sannan kuma ta bi ta hannun mahukunta domin su ƙwato mata haƙƙinta daga hannun Anas Magu, amma hakan har yanzu ba ta yiwu ba. Shi ne ta yanke shawarar ta fito midiya ta faɗa wa duniya, sannan ta ja hankalin al'umma da su kiyaye kar su ma su afka wa damfarar Anas Magu. Kamar yadda za mu saka muku bidiyon matar ku ji yacce ta yi bayani dalla-dalla dangane da yadda ta ce Anas Magu ya damfare ta naira miliyan 20, kamar yadda za ku saurara da kunnenku kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To jama'a duniya ga baki ɗaya, ne muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya. Magana Allah, magana Annabi, magana sallallahu alaihi wasallam, babu ha'inci, babu cuta, babu cutarwa. Ni ce Aisha wadda Anas Magu Fonsto ya zalunta, amma ba ni ya zalunta da ni ma ya zalunce ni direct direct tsakanina da shi, den kuma suka biyo ta kaina suka ɗibi kuɗin matar sarki da shi da yan 419. Daga ƙarshe zan yi magana in short, sannan na so yin bidiyo kenan har sai Allah ya yi min sakayya a cikin wannan lamari. Dama hanya nake nema, Allah ya jeho min. Na bi tanin 'yan sanda sun cinye min kuɗi, na bi ta gidan rediyo, nan ma ban samu biyan buƙata ba, saboda ni ban sani ba ko zuwa yake ba su wani abu suke abu na. At last ma sai da ya blocking ɗina da na kai wa 'yan sanda magana, suka je suka gaya masa. Anas Magu, ni ce wadda ya biyo ta kaina magana da Dadi Lola yake yi, ya ibi kuɗin matar sarki. Wannan magana wallahi sun matallahi an yi ta kuma da shaidu komai da komai. Yanzu haka akwai case ɗin a State CID, an neme shi a rasa tuntuni. Kuma ni da na so ta da zancen ba ni da ƙarfin yadda za a yi a kama min shi. In na ba da kuɗi sai a je a cinye min kuɗi, sai a je a gaya masa, sai ya ninka musu kuɗin, haka ya dinga yi. To yanzu dai a taƙaice dai maganar matar sarki tabbas an yi ta, ba sharri aka yi masa ba, babu sharri, babu kage. Kuma idan ya musa ya ce ƙarya ne, ni ya san inda nake, gidan mu Ƙofar Nasarawa Mubi. Sannan duk Kano ba ina da jama'a da yawa, duk an sani. Na yi aiki a banki, yanzu ina aiki a civil servant, ina aiki da federal government. So duk kowa ya sani, ya san an yi wannan abun. In ya musa ya fito ya karyata. Na yi wannan magana in short bidiyo na farko kafin mu ci gaba da saka bidiyon da kowa sai ya gamsu. Ya zalunce ni, ya cuce ni. Wata 2 ana artabu a state CID. Dan abun bai tsaya a haka ba, har sai da ta kai an shiga prison. Daga ni har yan gidanmu abin sai da ya shafa. Bala'i iya bala'i sai da na gan shi. Sannan ya yaudare ni, ya gudu ya banni cikin masifa. Sannan in da aka gane ma kuɗin nata, ya ɗiba kuɗin ta ya sa account ɗin shi. Tashin farko shi ya ce wani na tura masa kuɗin, kuma wallahi sun matallahi ko 'yan sanda sun faɗa sun ce ni ba a gama kuɗi a account ɗina ba. Aka zo dai abu irin na Najeriya, aka yi abu cikin ƙulla-ƙulla, haka aka sani a masifa, aka tafi aka bani. Ine muku fatan alkhairi. Bidiyo na ɗaya kenan kafin na saki na sauran maganganu. Maganganun suna da yawa.